Bismillahirrahmanirrahim. Fatima da Zara, kashi na uku. Habib ne ya ƙaraso cikin fara'a suka gaisa da Kamal yayin da mai gadin yake masa kirari. Kaga ɗaya daga cikin sojojinmu, kaga jarumi Habibu ɗan Alhaji. Habib ya ce, "Dan Allah Haruna, ka tafi." Kamal yana dariya, sannan mai gadin ya koma bakin aikinsa. Yana sake musu kirari, "To ya na same ku, bro?" Kamal ya faɗa yana kallon Habib cikin farin ciki. A lokacin Khalid ya shigo yana tura ƙofa, yayin da mai gadin shi ma yake masa kirari. Kai tsaye Khalid ya nufo wajen su Kamal yana cewa, "A Habib, baƙo kai ne?" Yayin da yake miƙa wa Kamal hannu suna gaisawa. "Ka ji ka Khalid, Tom surukinmu ne." Habib ya ba wa Khalid amsa. Cikin mamaki Khalid ya ce, "Au haba dai, ai wallahi ban gane shi ba." Ya sake miƙa hannu suna gaisawa. Wani farin ciki Kamal ya ji ya rufe shi da ganin 'yan uwan Fatima. Haka suka yi masa jagora har cikin babban falo suka zauna. Nan Habib ya kawo musu kayan motsa baki. Kafin ka ce komai kuma hira ta ɓarke tsakaninsu. Wajen minti 5 kenan su kamo can su kamo can cikin farin ciki. Kamal duk sai ya ji ba abin da yake damunsa. Lokacin da Habib yake ba su wani labari suka sanya dariya. Sai ga Alhaji Mustapha ya shigo falon. Girgiza kai ya yi alamun mamaki yayin da ya fara takowa wajensu ya fara cewa, "Sannun ku jarumai, yanzu dama Kamal ɗin ne ya zo, amma kun sa shi a gaba kuna ta wani dariya maimakon ku sanar da Fatima, amma kuna ta masa surutu." Kamal ya zube ƙasa yana gaida Alhaji Mustapha cikin girmamawa. Bayan sun gaisa Alhaji ya ce, "Ya haƙuri fa Kamal, wai nan duk sojoji ne amma babu kai." Dariya ce duk ta kusan ƙwace musu da jin zancen Alhaji. Habib ya miƙe yana cewa, "A yi haƙuri Daddy, bari a kira masa Fatima." "Wace Fatima kuma za ka kira yanzu? Lokacin ai kun cinye shi, don haka ku tafi masallaci ku dawo tukunna." Habib ya ce, "To Daddy, bari mu je kafin mu rasa sallar." Alhaji ya dubi Khalid da Habib yana cewa, "Saura idan kuka dawo ku sa shi a gaba kuna zance, kuna dawowa ku sanar da Fatima."
Da bidiyo ta suniya da labarai masu ban mamaki.
Khalid ya ce, "Insha Allah baba." Sannan suka wuce suka ɗauro alwala suka tafi masallaci. A ɓangaren Zara babu abin da ya canza, tana tafi cikin motarta domin zuwa asibiti. Babu jira ta fara duba marasa lafiya. Bayan su Habib sun dawo daga masallaci, suka shiga ciki suka kira masa Fatima yayin da suka shige ciki. Minti 5 kenan Kamal yana zaune, kafin daga nan ya ji sautin tafiya daga saman bene, wanda hakan ya tabbatar masa da cewa wannan Fatima ce take zuwa. Idanu ya zuba mata kafin ta ƙaraso, tsayinta daidai da na Zara, wannan ta fi Zara hanci da manyan idanu. Ta sanya baƙar riga tare da ash ɗin mayafi, cikin fatar hutu da kyau. Numfashi ya ja yana kau da kansa kafin ta fahimci yana kallon ta. Ya ajiyar zuciya lokacin da Fatima ta ƙaraso gaban Kamal, duk ya biya ruɗe ya kiɗime sakamakon wani kwarjini da take yi masa. "Assalamu alaikum." Fatima ta yi sallama tare da zama cikin nutsuwa. Ɗago kai ya yi ya kalle ta, maimakon ya amsa sallamar da ta yi, cikin kiɗimewa ya ce, "Ba ku da yara ne a gidan?" Murmushi Fatima ta yi domin tabbas ta fahimci halin da ya shiga da ganinta. Kamar za ta yi dariya ta ce, "Ba mu da yara, fatan ka zo lafiya." Sai da ya ajiyar zuciya sannan ya ce, "Lafiya ƙalau. Wallahi tun ɗazu na zo, muna ta hira da su Khalid har mun je sallah mun dawo." Murmushi ta sake yi a karo na biyu yayin da ta kasa cewa komai, ta durƙusar da kanta ƙasa. Shi ma haka Kamal ya gaza magana domin duk ya rasa kalmomin da zai yi magana da su. Wajen minti guda kowa yana saƙe-saƙe a cikin ransa. Sannan Kamal ya yi ƙoƙari ya ce, "Malama Fatima, na san kin san iyayenmu sun saka ranar aurenmu. Nan ba da jimawa ba za su yi mana aure." Fatima ta ɗago kai ta ce da shi, "Haka ne." Sannan Kamal ya ajiyar zuciya yana sake cewa, "Rayuwa ƙaddara ce. A matsayinmu na musulmai dole mu amshi ƙaddarar a koyaushe ta zo." Ya ƙarasa magana yana kallon Fatima. Murmushi Fatima ta sa kana ta fara magana, "Gaskiya ne, ina son kar kai mini ƙarya. A kowane yanayi ka sanar da ni gaskiya komai muninta da zafinta." Kamal ajiyar zuciya yayi daga bisani ya kalli Fatima ya fara cewa, "Na ji daɗin jin haka. Kamar yadda kika sani, sunana Kamal. Aikina a kamfani ne. Sannan ina da Zara wacce kullum ita ce mafarkina da nake son aura. Amma Allah ke ce ya zaɓa min." Ya kalli Fatima tare da sake cewa, "Sai dai bana jin koda na aure ki, Ba zan aure Zara ba. Ina son Zara, kuma insha Allah idan Allah ya so ita ma zan aure ta. Fatima wani zafin kishi ta ji ya dakar mata zuciya, amma lokaci guda ta share shi. Ta fuskanci Kamal tana faɗin, "Eh to, yin Allah shine daidai." Murmushi ya sake mata a karo na ba adadi yana cewa, "Amma ni ban san komai game da ke ba." Ita ma murmushi ta yi sannan ta ɗaga idanunta tana kallon Kamal, sannan ta fara magana, "Na yi karatun loya a Yobe. Ni 'yar kasuwa ce, sannan kuma a halin yanzu ni loya ce. Ina kuma fuskantar kowane irin shari'a." Murmushi ya yi har sai da haƙoransa suka bayyana, sannan cikin ransa ya ce, "Ok, yanzu kin fidda ni cikin duhu, barista." A zahiri ko cewa ya yi, tabbas kuwa zan aikata duk abin da nake so ko? Dariya Fatima ta yi. Hajiya Amina ce zaune a falo ita da Laila. Laila ce take cewa, "Mommy, kin ga har yanzu ya Kamal bai dawo ba?"
Inda labari ke motsa zuciya.
Hausa Novel Audio and Documents.
Inda soyayya, hikima da ilimi ke haɗuwa.
Hajiya ta ce, "Ai duk inda yake yanzu yana hanyar gida." Laila ta sosa ƙiya ta kalli Hajiya sannan ta fara cewa, "Mom, Ahmad fa ya ce zai turo." Kallon Laila ta yi tana cewa, "Wai me yake ci ne na baka na zuba? Yanzu ta auren Kamal ake, ya bari a gama sannan." "To Mommy, a haɗa mana da na yaya da namu." Hajiya ta kalli Laila cikin mamaki tana cewa, "Eh, gaskiya ne, zamani ya lalace. To sannu Laila da wannan ƙarfin halin. To ki je ki sanar da Alhaji mana. Ai shi ne zai miki auren." Dariya Laila ta kwashe da ita tana kwanciya a kafar Hajiya. Ita ko Hajiya tana sake jin mamakin zancen Laila ta ce, "To ai kuwa ana yin na Kamal zan sa Alhaji ya kawar da ke tunda kin fara ƙuna." Bata ƙarasa magana ba sallamar Kamal ya katse su. Kamal ya ƙaraso ya zauna tare da cire hular kansa. "Sani da zuwa yaya Kamal," Laila ta faɗa yayin da ya amsa mata, "Mummy, na dawo kuma Fatima tana gaida ku." Kamal ya faɗa yana cire agogonsa. Murmushi na jin daɗi Hajiya ta yi ganin yadda ɗan nata yake ta fara'a. Kafin ta ce komai ya tashi yana cewa, "Bari na watsa ruwa mu." Ya nufi sama. Ibadan. Samari ne su uku suna zaune suna karatu a cikin ɗakinsu. Cikinsu kuwa har da Nasir. Duk booklet ne a hannunsu. Sautin kawai Bashir ake ji da yake yin karatu a zahiri. Tun ɗazu Khalifa yake gallawa Bashir harara sannan ya ja tsaki. "Wai Khalifa, idan ba za ka yi karatun nan ba ka ajiye mana, sai tsaki kake yi mana." Nasir ya yi magana yana ajiye handout ɗinsa. Cikin haushi Khalifa ya ce, "Wannan banzan ne mana Bashir, ya yi karatu a zuciya yaƙi, sai damuna yake yi." Dariyar ƙeta Nasir ya kwashe da ita yayin da Khalifa ko sauraron su bai yi ba. Ya ci gaba da karatunsa. Haushin hakan ya sa Bashir fisgar handout ɗin ya jefar gefe. Nasir ya sake fashewa da dariya. Khalifa ya ja tsaki yana faɗin, "Ka kiyaye ni fa. Ni wallahi ma ina jin nan da sati zan je gida." Nasir ya ce, "Ka bari sai bikin yaya Kamal. Wallahi saura kwana kaɗan. Mu je ana ɗaura auren mu dawo." Bashir ya taɓe baki yana cewa, "Allah ya sawaƙe. Muna exam a lokacin za mu je Kano mu dawo? Wallahi ba za ni ba." A lokacin Abba Alhaji ya bankaɗo ƙofa ya shigo. Alamu ya sha ya bugu. Yana shigowa ya faɗa gado ya fara bacci. Ran Khalifa ya yi matuƙar ɓaci ya kalli Nasir yana cewa, "Wallahi wata ran sai na yi wa Abba shegen duka." Suka kwashe da dariya. Ana ta shirye-shiryen biki, ƙanwar Hajiya Samira Murja sun zo ita da yaran Alhaji Mustapha domin gobe ne ɗaurin auren. Alhaji Mansur ne a zaune a falo yana waya. A lokacin Kamal ya shigo ya zauna a ƙasa. "To Alhaji Musa, sai kun shigo goben. Dan Allah a sanar da su Ambassador da Malam Mu'azu." Alhaji Mustapha shiru yayi sakamakon abokin nasa daga can ɓarin yana magana. Bayan ya gama Alhaji ya ce, "To shikenan, nagode sosai, sai mun haɗu." Sannan ya ajiye wayar cikin farin ciki. "To ya maganar gidan naka, ya yi maka?" Alhaji ya tambayi Kamal. Kamal cikin girmamawa ya ce, "Daddy, ya yi, babu wata damuwa." Alhaji ya ce, "To alhamdulillah, abinda nake so ka sani Kamal, wannan sabuwar rayuwa ce zaka fara. Ka sauke haƙƙin Fatima, kar ka cutar da ita. Matuƙar ka cutar da ita, ka cutar da ni duniya da lahira." Da sauri Kamal ya kalli mahaifinsa cikin mamaki. "Haba Daddy, wallahi ba zan cutar da Fatima ba. Ka zaɓa mini Fatima, kuma na ji na gani na amince. Kuma Daddy, sannan ba zan ba ku kunya ba." Murmushi Alhaji Mustapha ya yi, kana ya ce, "To gaskiya na ji daɗi Kamal. Allah ya maka albarka.
Ya sa ka gama da duniya lafiya. Amin, Daddy. Sannan Alhaji ya sallami Kamal, yana fita ya nufi harabar motoci, sannan ya hau mota ya nufi gidan su Fatima. Isarsa kenan suka gaisa da mai gadi, sannan ya shiga ciki. Bayan ya gaisa da Hajiya Ruƙayya, suka gaisa da Murjanatu. Nan ake sanar masa ƙanwar mahaifiyar Fatima ce. Cikin girmamawa ya gaisa da su Faruk da su Ahmad, nan ake ta farin ciki. Bayan ya tashi tafiya ne Fatima ta raka shi har wajen motarsa, yayin da ya zuba mata ido.
Inda soyayya, hikima da ilimi ke haɗuwa.
Ta yi wani kyau matuƙa irin na amare, sai sheƙi take yi. Lafiya ko Kamal? Fatima ta faɗa yayin da ta ga kallon ya mata yawa. Ajiyar zuciya Kamal ya yi, sannan ya fara cewa, lafiya mana Fatima, ko laifi ne da na kalli amaryata? Wani yam Fatima ta ji sakamakon karan farko da ya fara nuna mata irin wannan yanayi. Ta masa murmushi, sannan Kamal ya ce, Fatima, ina son sanar da ke, na shirya rayuwa da ke komai tsanani. Zan kula da ke ga dukkan iyakar iyawata. Duk yadda Allah ya tsara maka rayuwa shine daidai. Domin haka ina son ki sani, ina son ki, ina ƙaunar ki, domin kin zamanto mini wani babban sashi lokaci guda a rayuwata. Son ki ya kama ni a yanayin da ban yi tsammani ba. Wallahi Fatima, daga zuciyata ne wannan saƙon yake zuwa gare ki. Murmushi Fatima ta yi na matuƙar jin nauyin Kamal, sannan ta kau da kai tana cewa, masha Allah Kamal, haƙiƙa na ji daɗin jin wannan. Shi ma Kamal murmushi na farin ciki ya yana cewa, to yanzu me kike buƙata bayan aure? Kamal da Fatima tuni an sha biki, komai ya yi matuƙar kyau, an sha shagali sosai da sosai, har mutanen Saudiyya sun koma. Auren Kamal da Fatima babu wata matsala. Hajiya Amina ce da Alhaji Mansur a zaune suna hira. Sallamar Kamal ce ta sa su duk shiga wani farin ciki. Nan ya durƙusa ya gaisa da iyayen nasa. To ya 'yar tawa? Alhaji Mansur ya tambayi Kamal. Murmushi Kamal ya yana cewa, tana lafiya Daddy. Hajiya Amina ta ce, to masha Allah, Allah ya ƙara zaman lafiya. Alhaji ya kalli Kamal yana cewa, mene yake tafi da kai? Domin tun jiya kake zuwa kuma akwai magana a bakinka. Kamal ya durƙusar da kansa yana sosa ƙeya. Alhaji ya yi dariya yana cewa, ai ni na sani wannan yaron naki akwai maganar da yake kawo shi, ya kasa yi ne. Ya ƙarasa magana yana kallon Hajiya. Ai Alhaji, akan maganar auren yarinyar nan ne Zara yake so ka sa baki. Alhaji Mansur ya ɓata rai lokaci guda. Wace irin Zara kuma? Wata kuma zaka kuma aura? Yaushe ka auri Fatima ɗin? Jin hakan ya sa hankalin Kamal tashi. Take ya shiga wani hali. Ya ɗago cikin cewa ya ce, Daddy, dan Allah ka duba. Alhaji ya dakatar da shi yana cewa, ka yi min shiru Kamal, kar ka sa yanzu na ɓata maka rai. A take ya ji kansa yana sara masa. Ya kalli mahaifiyar tasa Hajiya Amina cikin matuƙar damuwa da shiga wani hali. Cikin takaici Hajiya Amina ta kalli Alhaji tana cewa, haba Alhaji, Kamal kuwa bai cancanci haka ba wallahi. Ka dubi yaron nan yadda ya maka biyayya a auren Fatima bayan baya da ra'ayinta, amma saboda ganin girman ka ya amince, amma yanzu ya zo da zance a ce masa ba haka ba. Ai ko wallahi Kamal bai cancanci wannan ba daga gare mu. Shi ma Alhaji Mansur ajiyar zuciya yayi yana cewa, alhamdulillah Hajiya Amina, kin yi gaskiya, shi yasa nake sake ƙaunar ki, da zarar na bar hanya kike dawo da ni daidai. Allah ya miki albarka. Ya kalli Kamal, Kamal, Allah ya maka albarka kai ma. Kuma wannan yarinyar Zara, insha Allah zaka aure ta. Wani farin ciki ne ya rufe zuciyar Kamal da Hajiya Amina, tun balle ma Kamal da ya kasa rufe baki. Daddy, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kamal ya faɗa yana washe Momi baki. A'a, dai na godiya, ka wuce haka. Kamar na ji ana cewa Alhaji Tala ne babanta ko? Eh Dad, shine. Alhaji Mansur ya ce, to masha Allah. Bayan wasu kwanaki, Kamal ne zaune a cikin falo. Ya ɗauki wayarsa ya kira Zara. Bugu ɗaya ya yi ta ɗauka bayan sun gaisa ne. Fatima ta shigo falon ita ma ta zauna. Nan Kamal ya ci gaba da wayarsa da Zara suna ta soyayyarsu. Fatima kuwa tana ta danne kishinta. Bayan ya gama ya dubi Fatima yana cewa, my love, ya aka yi ne? Wai ko kishi na ma ba yi? Dariya Fatima ta yi tana cewa, kishi kuma? Ni wallahi dear, na matsi Zara ta shigo gidan nan. Kamal ya ja ajiyar zuciya, ta gaskiya kina bani mamaki. Amma ai shikenan, na ji kina zaki je office ko? To ki shirya, ni ma zan je company, sai na ajiye ki. Sannan na biya gidan Hajiya. Fatima ta ce, da ka bari na tafi a motata. Kamal ya galla mata harara yana cewa, an ki ɗin, ni fa ko kaɗan bana so kina nisa da ni. Ki shirya idan ma za ki dawo.
Ni zan zo na ɗauke ki. Bai jira ta ce komai ba, ya tashi ya koma kujerar da take zaune, sannan ya karɓi wayar da ke hannunta ya ajiye gefe yana cewa, a karon farko da na kalli shari'arki, kin sa ni jin sabon alfahari da nake yi da ke matata. Kin iya aiki, my life. Na yi matuƙar farin ciki sosai Fatima. Ina ƙaunar ki. Murmushi ta yi tana sake damƙe hannayensa tana cewa, ina alfaharin zamowa matarka Kamal. Ni ma ina ƙaunar ka ga dukkan yaƙini na. Junansu suka rungume cikin matuƙar shauƙin juna. Sannan Kamal ya ce, kuma ki shirya, ina nan zan aikata ɓarna, domin na san za ki wanke ni a kotu. Fatima tashi ta daga jikinsa tana kallonsa da cewa, kana aikatawa zan ajiye aiki. Dariya ya kwashe da ita yana cewa, oho dai, gara ma ki shirya domin shari'ar da zan jawo miki mai wahala ce. Kuma dole ki karɓe ni barista Fatima ta. Dariya ta yi tana cewa, to mu shirya kafin lokaci ya ƙure. Ta yi maganar cikin harshen Turanci. Minti 30 suka ɓata da suka fito, Kamal ya ajiye Fatima a wajen aikinsu, yayin da shi kuma ya ƙarasa gidansu. Kamal yana shiga tun kan ya ƙarasa falo, ya fara jin muryar mahaifiyar tasa sama-sama. Sai faɗa take yi. Yana shiga ya yi sallama, Laila ta amsa masa, ya shigo ya samu guri ya zauna. Yadda ya kalli Nasir ya tabbatar Momi shine take yi wa faɗa. Lokaci guda Kamal ya canza, ya karɓi bakin Momi. Wai kai wani irin yaro ne Nasir? Kullum sai ka ɓata wa Momi? Yaushe ma ka baro makarantar? Momi ta amshe da cewa rabu da shi, kansa yayi wa asara. Gashi nan an kore sa a makarantar ai, ba shi kenan ba? Cikin mamaki Kamal ya ce, Momi, kamar ya an kore su a makaranta? Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.